Rundunar 'yan sandan ƙasar nan ta cafke wasu gungun mutane su uku da suka ƙware wajen shirya takardar shaidar hukumar JAMB ta bogi. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sanda ta ƙasa, Olumuyiwa Adejobi, ne ya bayyana hakan a Abuja. A cewar sa, an kama mutane uku ne da laifin haɗa baki da shirya damfara ta na'urar kwamfuta da kuma yin katsalandan a tsarin ayyukan gwamnati, wanda ya saɓa wa sashe na 8 da na 13 da na 27 na dokar laifukan intanet na shekarar 2015 wadda aka yi wa gyara. Mutanen uku da ake zargin tare da wasu masu taimaka musu sun ƙirƙiri hanyar da za ta ba su damar shiga kundin adana bayanai na hukumar ta JAMB ba bisa ƙa'ida ba. A cewar rundunar 'yan sandan, suna amfani da hanyar wajen shigarwa ko goge bayanan ɗalibai da hukumar ta shigar a baya da kuma shigar da bayanan bogi, wanda aka yi sa aka yi amfani da takardun bogin da suka shigar wajen shiga jami'o'i da kuma shiga shirin karɓar horo na hukumar matasa masu yi wa ƙasa hidima, wanda hakan ya kawo cikas ga shirin. Mai magana da yawun rundunar 'yan sanda na ƙasa ya ƙara da cewa za a gurfanar da wanda ake zargi a gaban kotu da zarar an kammala bincike. A nan kuma, wata babbar kotun tarayya da ke Abuja ta bayar da umarnin tsare wasu jami'an hukumar kula da ayyukan wutar lantarki a yankunan karkara bisa zargin almundanar sama da naira biliyan 1. Waɗanda ake tuhumar su ne Emmanuel Fada da Umar Laraye, suna daga cikin jami'an REA huɗu da ake yi wa shari'a akan zargin damfarar naira biliyan 1 da ɗoriya daga hukumar yaƙi da rashawa da sauran laifuka masu alaƙa da hakan. Sauran jami'an biyu da ke fuskantar tuhume-tuhume daban-daban su ne Henrietta Okeje da kuma Usman Kwakwa, wanda aka gurfanar a gaban kuliya. Yayin da ake tuhumar Kwakwa da zambar naira miliyan 1,853,000, an kuma zargi Ƙaraye da naira miliyan 165, Okoje naira miliyan 342. Mai shari'a Emeka Nwite ya bayar da umarnin a tsare Fada da Laraye a gidan yari jim kaɗan bayan gurfanar da su a ranar Alhamis. A makon da ya gabata ne alƙalin kotun ya bayar da sammacin kamo Fada, Laraye da Okeje saboda rashin halartar gurfanar da su.